Ƙazamtacciyar soyayya. Littafi na ɗaya. Ɗaukan kuɓewa ta yi tana yankawa. A daidai lokacin da Yakolo ta shigo take cewar, Manal, da fatan kin gama ko kuma baki gama ba ne? Tana goge gefen fuskanta da ɗayan hannunta sannan ta ce, a'a Umma, na dai kusa gamawa. To ki sauri ki kammala ki je ki ɗebo mana ruwa mana. Amsawa ta yi da to, tana gamawa ta ajiye a rumfar girkinsu da suka haɗa murhu. Ta shige bukkansu inda ta ɗauko hijabinta sannan ta nufi hanyar zaure. Ɗaukan bokiti ta yi ta riƙe ta ɗauki hanya makwabta ta shiga gun ƙawarta Sauda, inda ita ma ta yi shirin zuwa rafi. Suna tafiya suna taɗi, Manal ta ce, yanzu in mun dawo sai Islamiyya za mu wuce ko? Sauda ta ce, ke kam da san Islamiyya kike. Manal ta ce, ayya Sauda, to tun da na gama JS3 Umma ta ce na haƙura da karatu, a cewar ta bata da kuɗi. Idan har ta samu za ta saka ni, ba gwara na dage na yi Islamiyya ba, ilimin shine gishirin zaman duniya. Sauda ta ce, haka ne, amma babu komai, Allah ya sa alkhairi. Suna cikin tafiya haka suka iso layin tuƙa-tuƙa, wato bohol kenan. Layi suka bi, don haka sai da suka sa bokitin su suka ja gefe suna hira. Sauda ta ce, mu je mu leƙa bakin titi mu ga motoci. Manal ta ce, ke dai kin cika damuwa wallahi, kar layin mu ya zo. Sauda ta kanne fuska tare da cewar, haba dan Allah, mu je mu dawo. Suka miƙe suna tafiya suna hiransu suna tsintan kara har suka isa bakin titi. Suna isa suka tsaya gefen titi suna kallon motoci da suke wucewa, daga gani tafiya suke yi. Har za su juya suka ga wata mota, daga gani mai motar nan mai kuɗi ne ba kaɗan ba. Ya fito ne duk da bayan shi kaɗai suka gani. Ƙananan kaya ne a jikinsa. Ya isa gaban motan ya buɗe gefenta boot ɗinta inda ya fara dubawa. Ƙare masa kallo suka yi, barin ma Manal da ta ji gabanta na faɗuwa, haka kawai ta ji tana son ganin fuskan shi. Sauda ta ce, mu koma ko? Manal ta ce to. Sun fara tafiya ya gangaro da ɗan sauri ya ce, sannunku. Juyowa suka yi a take gaban ta tsinke ya faɗi. Fari ne sol, yana da dogon fuska, ga manyan idanu da kuma dogon hancinsa wadda ya sauko har baki. Yana da faffaɗan ƙirji wanda hakan zai tabbatar maka da cewa bai yi wasa da kula da jikinsa ba. Ya ɗan muskuɗa sannan ya ce, don Allah ku taimaka mini da inda zan samu ruwa mana. Yadda yake musu magana da daddaɗan muryar shi wadda alamu da ƙirma maganan yake fita ne zai tabbatar maka da cewa ba mai yawan son magana ba ne shi ɗin. Muryar shi cike da sanyi take. Cikin ruɗewa Sauda ta ce, to bara mu kawo maka. Jan hannun Manal ta yi wacce ta gagara aikata komai sanadin kallon shi da take. Suna isa gun bohol ɗin nan ta roƙa aka juya mata na wani bucket ta ɗauko. Tana biye da shi yana tana biye da ita kai tana gaban yana gaban mota suka bashi. Da sauri ya karɓa ya fara zubawa. Sai da ya gama ya wanke hannunsa. Bayan ya wanke hannu ne suna tsaye babu wanda ya ce komai. Yana gama ya miƙa wa Saudat bucket ɗin tare da cewar, na gode, thanks a lot. Sauda kam sake baki ta yi ta gagara rufewa. Manal kallonsa take ko kifta ido ba ta yi, juyawa kawai ne suka haɗa ido. Ya saurin kawai da kansa, zuciyar shi kuma yana cewa, wannan wata irin mace ce da ta zira min ido haka kamar za ta cinye. Da sauri ya shiga motar shi ya ta ya tafi. Yana tafiya Sauda ta ja numfashi sannan ta ce, wannan kan ya taka Iliya a kyau, lallai da zan samu dama ya aure ni da na ba su auren Iliya. Manal zanta ta yi suka fice. Bayan sun je gida ta samu wuri ta juye ruwan nan sannan Yakolo ta kalle ta tare da cewar, wai ke wace irin ya ce dan Allah, kullum idan na aike ki ɗibo ruwa sai kin daɗe. Ta ɗan muskuta sannan ta ce, wallahi Umma, wani ne ya zo neman taimakon ruwa shine muka bashi namu, motan shi ne ta ɓaci. Bata ce komai ba, don haka ita ɗin ma ta shige kawai abinta. Bayan idar da sallah ne ta zuba tuwonta a gaba tana ci tana tuno halittan fuskan shi, sai ta ga kamar kawai kaman kaji take ci, duk da tuwon masara ne da kuma miyan kuɓewa take ta zuba uban loma tana tuno da fuskan shi, har yadda yake magana da yadda yake yi, sai da ta gwada komai sannan ta kwashe da dariya ta ci gaba da jefa lomar tuwonta. Tana gamawa ta tashi ta je ta sha ruwa ta yi isha'i sannan ta ɗauko sallaya ta shimfiɗa a tsakar gida. Kasancewar ana zafi hakan ne yasa suka ci gaba suke cin abinci a gun ɗin. Tana ƙirga taurari tana tunani, a haka bacci ya kwashe ta. Dama rayuwarta ita ba.
Babu tsanani. Islamiyya kaɗai take zuwa tunda ta gama JS3. Yakolo ta ce ta zauna a gida, kuɗin da suke ɗan samu da shi suke buƙatar abinci. Kasancewar mahaifinta ya rasu shekara 5 kenan da ya wuce, haka yasa dangin mahaifinta suka yi watsi da ita. Ba mai damuwa da damuwarta ko hidimarta. Hakan yasa Yakolo dagewa don ganin ta ba wa 'yarta tarbiyya, ta ilmantar da ita. To balle yanzu da ta kai shekara 15 ta fara ƙirgan dangi, gashi samarin ƙauye sun fara musu sallama a ƙofan gida. Wannan dalili yasa kawai take kula da ita, sai dai har lokacin ita dai Manal ba ta sauraron kowa. Ita dai idan an ce ana sallama da ita dariya kawai take. A yanzu sai dai ta ce hidimar gabanta ne da yawa, ba ta da lokacin hakan ɗin. Tsabar muguntan namiji yana so ya yi soyayya da ni, in dai ba haka ba mugunta ne mana, tunda ni ban kai soyayya ba. Amma tun ran da ta ci karo da mai gyaran mota, hankalinta da tunaninta ya gushe. Ita kaɗanta kawai ta san yadda take kwana. Haka ta da kamar wata mahaukaciya ta fara tunaninsa. Watanni haka suka ci gaba da tafiya suna shuɗewa zuwa shekara. Wata rana Manal ta fito daga Islamiyya da ke gefen gidansu, nan kuwa tana cikin tafiya. Nan da nan ta shige gida, ta ajiye alƙur'anin hannunta, ta fito tana leƙa waje. Ita ɗin ma gidansu Sauda ta wuce, don haka gabanta sai faɗuwa yake. Da ƙyar ta kusa ta samu ta shige gidan su Sauda. Tana gani ko ta ganta, tana shiga ta tarar da ita tana kuka, ga kuma 'yan sanda, sai wani mutum da ya sha baƙin kaya na suit, alamu daga aiki yake. Sai da ya juya mata baya, gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa. Ta rinƙa bin ko ina da kallo ko za ta samu ta ga fuskan shi a yadda yake. Ba za ta taɓa mantawa da wannan halittan jikin ba. Juyowa ya yi yana bayani wa mahaifin Sauda cikin nutsuwa da sanyin murya. Ta tsaya tak tana kallonsa. "Baba, ka yi haƙuri, ya zama dole za mu tafi da kai yanzu, don haka hukuma ta buƙaci mu yi da hakan ɗin." Mahaifin Sauda ya ce, "Ku yi haƙuri, in dai hakan ne babu matsala, amma ina da iyali, wallahi tallahi ban san komai akai ba." Sauda kuka take yi ba kaɗan kaɗan ba, ita dai tsabar tashin hankali ba ta yi tunanin ko kowaye ba ne. Tana ta roƙonsa. Manal tana gefe tana kallonsa, kawai ta ji jikin shi, shi ma jikin shi ne ba shi cewar ana kallon shi. Yana juyawa suka haɗa ido da ita, babu shiri ya kau da kai, a zuciyar shi yana cewa alhamdulillah ga mayyar. Ita ko sai ta ƙara matsowa cikin sanyin muryarta mai daɗi ta ce, "Kai haƙuri don Allah, ku sake shi, zai zo da kanshi." Kamar zai mata magana, amma sai ya juya ya ce, "Baba, mun baka nan da kwana 2, idan ba haka ba fa duk abin da ya faru to ka tabbatar da cewar kai ne sanadin shi. Na gode, na gode ɗana, Allah ya maka albarka, na gode. Na muku alƙawari zan kawo muku shi wallahi." Juyawa yayi yana tafiya tare da umartar polisawan da suke gurin ɗin, ya ce su tafi. Ta ce, "Thank you, malam police." Dariya ne ya kubuce masa a hanya idan ya tuno da abin da take magana, inda ta ce, "Thank you, malam police." Hakan ne ya tabbatar masa da ba ƙaramin ƙoƙari ta yi wajen har haɗo wannan kalmar ta mishi magana. Ya ji sanyi ba kaɗan ba. Amma tambaya anan shine, wane ne shi, me ya aikinsa, sannan me ya haɗa sa da garin su Manal? To shi kenan, koma dai menene, za mu je shi a cikin wannan ɗan takaitaccen labari mai taken ƙazamtacciyar so, ko in ce ƙazamtacciyar soyayya. Kowa ya fito inda ya kasance rayuwa na ta tafiya a haka. Lokacin da aka fice aka bar mahaifin Sauda, Sauda ma hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Bayan ta fito ne ta raka Manal take cewa, "Wallahi wani ne baba ya karɓi fili a gunsa ya saya, ashe wannan mutumin shi ma sata yayi, shi kuma baba bai sani ba yayi shuka a wurin. To fa ashe shine filin nan na yayan wannan wanda kika ga ya sa wannan ƙananan kayan ne, shine ya zo da 'yan sanda akan baba da wanda ya sayar masa da fili za su tafi. Wani ɗan siyasa ne, babban mai kuɗi ne. Kin ga tashin hankali fa kenan, baba ne aka sa a tsakiya, babu kuɗi ba fili." Manal ta jinjina kai sannan ta ce, "Mutane ne da rashin tausayi, Allah ya kare na gaba." Tana isa gida kuwa ta ga Hajiya Yaktuma tare da farin ciki ta rungume ta. Hajiya Yaktuma kanwar mahaifinta ne, tana zama a garin Abuja ne, ba ta zama kusa da gida. Duk yan uwan babanta ta fi son Yaktuma. Wannan irin sunaye. To shikenan, ta fi kyautata mata. Bayan sun ci abinci sun gama hira ne da Manal take bata labari, ta ga giftawar.
Ta ƙi barin jikinta ko da kaɗan ne. Yakolo ta ce, da Allah tashi, karki je ki fasa mata jiki. Mutum ɗirkekiya da ke amma baki san kin girma ba. Yaktuma ta ce, habawa, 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 ai har abada Manal ya take a gona, ba za ta wani girma a gona ba. Yanzu ma ni alfarma na zo nema a gunki. Yakolo ta ce, alfarman me kenan kuwa kike nema? Yaktuma ta gyara zamanta sannan ta ce, mijina ne baya zama a gari, shine na yanke shawarar na ɗauki Manal mu je da ita can garin Abuja, zan sa ta a makaranta, kin ga dukanmu mun ƙaru dukanmu ko? Yakolo kam dai tagumi ta sannan ta ce, tsoro nake ji kan tarbiyyar 'yata, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba muddin ba ta nesa da ni, ta nesa da ni kai. Amma dai haka ta dage ita ma ta kawo mata hujjoji ƙwarara yadda Yakolo ta amince mata akan kwana 2 za su fice. Manal kan murna take ji ba kaɗan ba abinta, sai dai ba ta so ta rabu da ummanta. Amma ‘'yata dole dai za ta yi karatu ta nemo musu kuɗi. Nan da nan ta fara shiri. Ranar Asabar kuwa suka ɗauki hanya. Manal ta sha kuka ba kaɗan ba a hanyarsu inda suka tafiya. Awanninsu 6 suka yi suka iso birnin tarayya. Gida da suka wuce inda Yaktuma ta nuna mata ɗakinta. Ba sai na nuna miki wani abu ba, kuma ba sai na muku bayanin ƙauyanci da irin kalle-kallen da Manal ta yi ba da kuma ƙauyancin da ta yi a gida. Tana shiga kuwa wata mata ta shigo, haka aka shiga banɗaki da Manal aka wanke ta tas jiki da kai da komai, sannan ta fito ta ƙara gyara mata gashi, aka bata kaya ta sa, sannan ta sauko dining. Abin da ya ba wa Manal mamaki shine jin muryar manyan maza a babban falo, da alamu kuma Yaktuma ita kaɗai ce mace a gidan. To fa ƙannin mijinta ne ko kuma menene? Haka dai ta ci lafiyayyen jalof ɗin nan na taliya da kifi da kuma kokumba da jus, sannan ta yi sallah ta zauna a kan gado. Har zuwa lokacin mamaki take yadda tashi ɗaya kawai ta ganta a gidan hutu. Yaktuma sai ta shigo tana murmushi, ta so mu je ki gaida wasu. Ta miƙe ta biyo bayanta har sun je korido kuma ta tsaya ta gyara mata gilanta, sannan ta shige. Tana shiga kanta na sunkuye. Daga can gefe ta ji ana masha Allah, ta tsuguna har ƙasa bata ɗago ba, ta hau gaida su. Nan kuwa suka amsa mata ɗaya bayan ɗaya. Kasancewar Yaktuma ta san Manal bata iya turanci bane yasa ta ce hakan yayi. Daga can gefe wani farin bafulatani ne kakkaura ya ce, Allah sarki, ta yi kan babu laifi, to saura ko sauran ku haƙura. Manal kuwa ta miƙe za ta fice, ce, zo mana, zo mana ‘'yata. Ta ɗan dawo ta tsaya. 1000 ya ciro daga aljihunsa wadda ban san ma guda nawa bane ya bata. Yin karɓa ta yi, Yaktuma sai ta karɓa, sai ki karɓa mana, mu a nan fa ba a haka, in an baki karɓa, in an baki abu karɓa zaki. Ta tsugunna ta karɓa tare da godiya tare da cewar Allah ya ƙara buɗi. Tana fita ya miƙe ya ce, Yaktuma, Allah sarki, Yaktuka waliya kenan, idan dai baki bani yarinyar nan bakin cuce ni. Dariya ta yi sosai har da shewarta, ganin shawaranta da dabaranta na tafiya mata a daidai, ta ce, haba haba haba, har ma da hakan ɗin kuwa, kai dai kan ai dole ma in baka ita. To ya nawa zan biya a kanta? Sabuwa ce dal a leda, ya kamata ka fahimci wannan, sabuwa ce dal a leda, don haka tana da tsada. Ya ƙara mutsuka ido sa tare da cewar, me kina so ki ce min sabuwa ce dal? Kwarai ko sabuwa ce dal. To shikenan, zan ba da miliyan 1. Zaro ido ta yi domin kuwa duk a irgenta ba zai wuce tunaninta ba zai wuce a ce 100,000 za a ɗauka a bayar ba. Amma da ta ji maganan miliyan 1 ta san lallai Manal mace ce, don haka kawai ta tsoke fuska ta ce, Alhaji, sai ka ce za ka ɗauki kaza, ka taɓa jikinta ka ji ne? Laushi fa ga komai da komai, don haka kawai ka bari sai an jima idan na gama shawara sai ka dawo, ko kuma in sayarwa mai niyya. Shiru yayi yana tunani, miƙewa ya fice, amma ya gagara sakat. Gabaki ɗaya Manal sai gizo take mishi. Ita kuwa Manal tana shiga ɗaki murna take, bata taɓa riƙe 1,000 nata na kanta ba sai a ranar ta ji irin wani yanayi da aka miƙa mata. Yaktuma ce kawai ta ce take ce mata ta karɓa, ta ce ki riƙe abinki mana, ai naki ne.
In dai har kuɗi ne, har miliyan zaki iya riƙewa da kyawun nan naki. Sannan ta ce, to Allah dai ya albarka. Yanzu yaushe zaki fara zuwa makaranta? Ta ce sati mai zuwa. Daga haka suka rabu. A cikin satin kuwa mai zuwa ta sata a makaranta, SS1 ta fara. Manal tana da farin jini sosai, duk inda ta shiga sai an san da ita. Gata da kyau, gata da kyan diri, gata da kyan jiki, gata da kyan hali, uwa uba kuma ga ilimi. Har ma da babban Migo babban ɗan siyasa ne wadda ya shiga ya fita ya yi suna a ƙasar Najeriya, domin maganar haka ma takarar gwamna yake nema a jihar Gombe. Asalin Bafulatani ne kuma haifaffen garin Gombe ne, sai dai mugu ne mara tausayi akan mace. In dai har yana son ya sauta to babu tausayi. Ko nawa zai iya kashewa domin ya same ta, ko ta arziki ko ta tsiya-tsiya. Su biyu ne a gun iyayensu. Ƙaninsa Muhammad babban likita ne a National Hospital, likitan kansa ne, ya yi fice a asibitin saboda aikinsa. Sun tashi cikin gata da kwanciyar hankali. Mahaifinsu ya rasu tun suna yara, da gadonsu mahaifiyarsu ta samu ta tsayar da su, dai ta juyawa arzikin da suka girma ta damƙa musu dukiyarsu. Sai dai kuma daga baya ne ita ma ta samu kansa, wadda hakan ne yasa a wasu dalilai na jinya da ta yi fama da shi ta rasa ranta. Muhammad ya yi blaming kanshi akan rasuwar mahaifiyarsa. A tunaninsa yana likitan kansa, amma kuma a ce ya gagara ceto ran mahaifiyarsa sai na wasu. Hakan ne yasa ya dawo da shi ya zama wani irin yanayi mai sanyi. Komai nashi abin tausayi ne. Rayuwar shi ta dawo babu armashi. Wannan ne takaitacce yasa ya zama wani irin yanayi. Wannan kenan. Amma kuma ɓangare ɗaya, wace ce Yaktuma kuma? Kamar yadda na faɗa muku a baya cewa Yaktuma kanwar mahaifin Manal ne. Sai dai abin da ban sani ba a ƙauyen shine ta fi shekara 10 da rabuwa da mijinta sanadiyar bin wasu maza da take yi a waje. Hakan yasa ta tara uban kuɗaɗe, tana harka da manyan masu kuɗi ne sosai. Daga baya kuma ta dawo kawaliya. Takan je ƙauye ta samo 'yan mata kyawawa ta zo da su, ta kai su hannun manyan 'yan siyasa, ta ga a kawo kuɗi, ta riƙa yi musu buƙatan hakan. Haka ta ci gaba da komai nata. Kasuwancinta ya fara ne da abubuwa da dama, sai kuma ta haɗu da Megan wadda ya ce zai ziyarce ta. Hakan ya sa ta ɗauko ƙafa domin nemo kyakkyawan mace wadda za ta yi lasting. An kuma hakan ɗin ta rasa wadda za ta ɗauko, da ta tuno da Manal ne kawai ya sa ta yanke shawaran zuwa da wannan dabara. Nan kuma ta ci sa'a, Yakolo ta amince mata. Da wannan daman ne ta zo ta ajiye Manal a gidanta don ta ga alamu za ta cafki kuɗi a hannu akan Manal. Abu dai inda ya je ya dawo, manya sun kai huɗu ne suka fara cece kuce akan son Manal da kuma kasancewa da ita. Don haka a rana ɗaya da ta ware ta ce a zo a yi abin da za a yi a kanta, inda suka zazzauna ta fara sayarwa daga miliyan 1, wani daga can baya ce miliyan 3, har sai da Migan ya ce to shi miliyan 5 zai baya, wani daga gefe ce ya bada 6. Hakan suka kasance, wani ya ce 7, can wani na ƙarshe kuwa tun da suka fara magana bai ce kuma bai ce to yanzu duk ba nan ba, na saye ta miliyan 20. A razane juya, ganin tashi ɗaya za a ƙwace masa Manal. Zuciyar shi na ta farfasa, ya ce na bada miliyan 50. Kowa ya yi tsit. Yaktuma ma ba magana take ba saboda tsantsar farin ciki, ta kasa cewa komai. Naira miliyan 50, don haka to ta zamo na Harɗo Migan. Bayan kowa ya watse ne kawai ta ce to ya zo su yi magana. Ta ce ka san me, wannan yarinya da ka ganta ba yadda kake tunani ba ne, ‘'yar yayana ne, na ce zan saka ta a makaranta muka zo da ita nan. Idan ba haka ba, ba za su bari in zo da ita ba. Don haka yanzu ka nemi gida da zan ajiye maka ita. Zan ce zan yi tafiya, za ta dawo hannunka tunda ta saba da kai. In ya so daga nan kaga tana wurinka ko ma menene shi kenan. To babu damuwa. Haƙoransa ya washe cike da murna. Da daddare Tuma ta kira Manal ta ce mata, kin ga yanzu kin fara karatu, gashi mijina ya kira ni, zan je in same shi. Za ki koma gidan Alhaji Hardo, akwai matansa a gun ɗin, za ku zauna tare. Ba tare da damuwa ba ta ce mata babu damuwa, ta amince. Ai kuwa hakan aka yi. Bayan ta dawo daga school kuwa ta tattara duk abin da take buƙata suka yi gidan Hardo Migan da ita. Ya nema mata gida, babu wadda zai tsammani akwai mutum a gidan.
Gida dai babba ne na ƙin ƙarawa. Bayan sun watse na ce ta ci abinci ta kwanta tana tunanin abin da Yaktuma ta ce mata kafin ta ce, "Zan wuce, mutumin nan ya taimaka mana sosai. Don haka ke masa biyayya, ki masa duk abin da ya ce miki yana so, kar ki masa musu." Ita dai bata gama tunaninta ba ta ji alamun an buɗe ƙofa. Tana cikin tunanin zantukanta ya buɗo ƙofan da murmushin shi ya shigo ɗakin ɗin. Ta tsugunna har ƙasa ta gaida shi, ya ce, "Miƙe mana ki zauna." Ta miƙe ta zauna gefe, ya zauna yana kallon ta, ya gagara cewa komai. Ƙwarjinin yarinyar take masa, ganin yana ɓata lokaci, ita kuma gabanta sai faɗuwa yake. Ta ya ɗan matso ta matsa, ya ƙara matsowa ta ƙara matsawa, har suka je ga jikin bango ƙarshen ɗaki. Hannunsa ya sa ya kamo ta, jikinta na ɓari tana son ƙwacewa, amma ya sa mata ƙarfi ya riƙe ta. Ganin za ta ɓata masa rai ne kawai ya kwara mata mari. "Yar buran uban banza, miliyan 50 na saye ki, zaki zo ki mini zancen banza. An gaya miki zan kashe kuɗi akan ki haka? Ban ci banza ba ne, ban ci kuɗi na. You are very stupid." Kuka take sosai, tunaninta ya tsaya cak sai da ya gama biyan buƙatarsa da ita ba tare da ya saurara mata ba. Da ƙarfi ya keta mata haddi a shekarunta 15 a duniya. Sai da ya gama iya abin da zai yi ya miƙe ya bar gidan ɗin. Tsabar kuka da baƙin ciki da take ciki, ko iya motsin kirki ba ta yi sai da asuba tana kwance a gun. A nan ne ta tabbatar da baya gidan ɗin. Da ƙyar ta shige ban ɗaki ta yi wanka, ta gyara jikinta, inda ta fito ta yi sallah. Da ƙyar ta gyara gidan ɗin da ke ƙato ne, komai da za ta nema yana nan a gida, ga abinci, ga komai da drinks, ga wurin wasa, ga wurin motsa jiki, ga wurin swimming pool duka. Nan ne ta fara tunanin maganganunsa inda yake ce mata miliyan 50 na siye ki, wato ya tuma sai da ni ta yi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta ci gaba da nanatawa kenan, kuka take yi. A haka ta yi kukanta ta gaji abinta, babu abin da ke ɗaga mata hankali sai kawai sai da ita da ta yi. Haka ta ci gaba da abin da ke damunta. In kaga ta tashi sallah za ta yi, banda kuka ba abin da take yi a wannan rana. Ummanta kaɗai take tunawa. Magariba na yi ta fara tsorata, ta zo da niyyar. A haka ta kasance a wannan gidan har zuwa tsawon lokaci. Ummanta take ta tunani. Magariba na yi ta so ta gudu daga gidan, ta fara tsorata. Ta zo da niyyar ficewa daga gidan, ta ga sojoji a gun suna gadi. Ɗirka ɗirka da su ta ja ta koma ciki. Bayan ta yi sallah ne ta je kan sallayanta. Ji ta yi an murɗa ƙofan ɗakin an shigo, gabanta ne mummunan faɗuwa. Ganin shi da ta yi hankalinta in yayi dubu ya tashi. Ya ce, "My dear, ya kike?" Bata ce komai ba, jikinta ne ke bari. Ya ce, "I miss you, my sweetheart, I miss your body, sweet body." Kafin ta ce komai ya finciko ta. Dama gashi ba ta da ƙarfi ko kaɗan a jikinta, don ko ruwa bata sa ko abincin kirki bata sa ba sai dai ruwa. Yau ma sai da ya sake danne ta, ya ci gaba da biyan buƙatan shi kafin ya miƙe ya bar ta. Kukan yau ya fi na jiya, sai dai yau bata yi kuka, wayo Allah, bata yi wani abin nan sosai ba. Miƙewa kawai ta yi ta je ta ƙara wanka, ta gasa jikinta, ta yi sallah. Addu'anta shine Allah ya kare mata ummanta ya kuma saka mata akan duk wanda ya zalunce ta. Asuba na yi ta yi sallah kafin ta ƙara kwanciya. Haka wannan ranar ma ta wuni. Ruwa kaɗai take kurɓa in ta ji kishi. Ana kiran sallar magariba gabanta ya fara faɗuwa, don haka ta sa makulli ta rufe ƙofanta ta kwanta abinta. Jin mutum kawai ta yi a jikinta yana cewa, "Kina expecting ɗina ko kina expecting ni da gidana a ce ban da Safiya ki?" Kuka take tare da roƙon shi ya yi haƙuri. Da muryanta da ya gama dishewa, duk rawa muryanta yake, ya kalle ta ce, "Miliyan 50 fa na biya, miliyan 50 na biya a kanki. Kin ga yanzu miliyan 50 nawa nake ci." Ya sake fisgo ta ya fara aikata ta. Sai sati 2 yayi a jere. A sati 2 nan babu ranar da ba zai sadu da ita ba. Duk ta koɗe, ta fita daga hayyacinta, ta zama wani irin yanayi. Kullum kuka take, ba ta cin abincin kirki. Da ya lura ne ya sayo mata milk yake dama mata, ya tirsasa ta ci ko da kaɗan ne. In ya hau kanta dole kawai hakan take haƙuri, ba za ta yi wani abu ba. A cewarsa gara ya tirsasa ta ta riƙa ci ta samu ƙarfi, shi ɗin ma zai fi jin daɗi. A ranar da aka kira shi akan emergency meeting a London, babu shiri ya tafi. Nan ne ta ɗan samu sarari, domin kuwa hanyar guduwa Manal ta fara ƙoƙarin nema amma ta rasa. Gogon naku kuwa haka ya ci gaba da kasancewa. Manal ta dawo wani irin yanayi har ya fara abu kamar mahaukaci. Ba su gama ba da rana biyu jirgi ya dawo gida inda Gidan Manal ya wuce, a nan ya same ta tana bacci don tafiyansa rahama ne a gare ta. Jin mutum kawai ta yi a kanta ya toshe mata baki, sai da ya gama biyan buƙatarsa da ita bai ƙyale ta ba kafin ya fice daga gidan ɗin. Airport ya koma yana jira time ɗin da ya biya jirgi ya yi ya sake komawa, saboda ya kasa samun nutsuwa ne sai da ya dawo gare ta. Manal ne ta dawo masa kamar giya ko taba, idan bai sha ta ba baya iya samun nutsuwa ko kwanciyar hankali. Bayan tafiyarsa ne jikinta ya mutu, yanzu idon Manal a bushe yake, kukan ma ya riga ya guje mata, babu daman yin shi, ya ƙi zuwa. Hakan kuwa aka yi. Washe gari tashi ta yi da wani irin matsanancin amai har yamma tana abu ɗaya. To dama akwai sojan da aka bashi alhakin kula da ita, ya leƙo ya ga ko lafiya. Yana zuwa ya tarar da ita tana amai, ba shiri ya kira ogansa har ya sanar da shi ya zo ko za a kai ta asibiti. Har ya ce ina, sai dai likita ya zo ya duba ta. Haka ya kira likitansa na sirri ya zo da kanshi, ya gama dube-duben shi ya tabbatar wa Harɗo ciki ne da ita. Ba tare da damuwa ba ya ce a zubar da cikin, ni ma jibi zan dawo, don haka ka zubar da shi yau. Nan ko aka yi abin da yake buƙata, inda ya zo da kayan aiki suka sa Manal dole ta sa dole haka aka cire cikin da ke jikinta. Oh, ne dan Hamza, na tausaya wa yarinyar nan, shekara 16 ya riga ya bata abin da ya gamata, ya yi duk wani lalata komai da komai, ya bata duk kulawan da zai sa ta samu daga asibiti. Har da kuwa a rana ta biyu da ya dawo, a lokacin kuwa Manal ta shirya ba ga ɗan ba da duk abin da za ta yi idan ya tunkare ta. Duk a tunaninta haka zai zo nan ba zai zo ba, ganin an cire mata ciki. Ai tuni kuwa ta ƙaryata kanta da ta ga ya shigo ɗakin ɗin, alamun ya zo yin aikin shi ne. Miƙewa ta yi tare da riƙe kwankwaso, to me ka zo yi min a ɗaki yanzu kuma? Ya yi kane nare nare da ido ya ce na zo aiki. Cikin kukan da ya zo mata ta ce ban taɓa ganin mummunan halitta irin ka ba a rayuwa. Allah ya isa tsakanina da kai, duk abin da ka min na keta mini haddina da duk wani hukunci da wulaƙanci da ka mini, ka tuna Allah na kallon ka, ka ji tsoron Allah. Ganin za ta ɓata masa lokaci ne ya finciko ta, amma ina gantsara masa cizo da ta yi ne a hannunsa, ya wanka mata mari ya jefa da ita kan gado, amma ta ƙi saurarawa bare ta ƙyale. Ganin abin na neman kai shi rana ne, gashi tana son ɓata masa lokaci, ya fita ya kira gardin sojojin nan guda biyu, ya sa suka ɗaure ta gam yadda ba za ta ma yi motsi ba, ya fara yi mata aiki a haka. Sai da ya idar, gashi kuma yana dogon zango sosai, sai da ya idar ya miƙe ya bar ta a haka. Manal zai ta kamar ta cire ranta saboda baƙin ciki, ta yi kuka har ta gaji, gefen zuciyarta baƙin ciki inda ya fara mata zafi, su ma kawai ta yi a nan take. Bai bi ta kanta ba ya fice, da kanta ta farfaɗo tare da jin kiran sallar magariba. Sojin nan ne ya zo duba ta, halin da take ciki ne yasa ya tausaya mata, ya so ya taimaka mata amma ya san halin ogansa sarai, don haka ya riƙo ta ya kai ta banɗaki tare da cewar ta kimtsa kanta, hawaye kaɗai ke bin idonta. Ta gama duk abin da za ta yi, duk jikinta ya mutu, tana tunanin hanyar gudu don ta san sarai zama a haka ba shawara ba ne a gare ta. Tana son fitowa, ta haɗa ti ta sha, tana kurɓa tamkar tana kurɓan maɗaci, tana sha ne kawai don ta samu ƙarfi. Hakan ya faskara, ta miƙe tsam ta fara zagaye gidan, hanyar guduwa take nema amma babu alamu. Don haka kawai ta yanke shawaran zuwa ta yi ta girka ma sojojin nan abinci ta kawo musu. Sun yi mamaki ƙwarai, amma ganin yanayinta yasa suka zage suka ci abinci suka yi dim. Washe gari ma ta ƙara girki ta kawo musu. Shi kuwa har abin ya bashi mamaki da ya zo ranan da kanta ta kwanta ta bashi haɗin kai yayi abin da zai yi. Ya ji daɗi sosai ganin yadda ta yi saranda, don haka ya umarni da a kawo mai kitso da gyara da komai, aka kawo aka mata gyara. Hakan kuwa aka yi, aka wanke mata kanta, aka yi mata komai don duk wani abin da za a yi aka yi mata. Sallah kaɗai take tashi ta yanzu, ita da kanta ƙyanƙyamin jikinta take. Bayan an gama ne suka je suka yi mata duk abin da ya kamata. Sojoji kuwa tuni ta saba da su, duk baƙin cikinta ta yi ƙoƙari ta binne shi a ranta, a ƙoƙarinta na hanyar da za ta gudu take nema. Wata rana ne ta fito ta tarar da sun shiga sallah, da yake duk hankalinsu ya kwanta da ita, babu mai tsananta mata damuwa ko rufe gidan ɗin. Nan kuwa ta fice ta fara falla gudu, gudu take babu juya baya. Suna idarwa dama akwai ɗaya da ya ji motsinta, ya ga hakan ɗin kuwa ya duba hanyar ɗin kuwa ya ga gate. Da sauri ya sanar da su, suka yi waje da gudu suna duba hanya.
Bata tsaya ko ina ba har lokacin da Harɗo ya shigo gidan ɗin. Ganin ba sa nan ne ba yadda ya bari ba, ya ce ina sauran? Jikinsa na bari ya sanar da Harɗo. Wanka masa mari ya hankalinsa ya tashi, a rayuwar shi bai taɓa shiga damuwa irin na yau ba. Yanzu idan yarinyar nan ta tona masa asiri, ya zai yi da zaɓen shi? Gashi nan kuma yana neman gwamna ne, uwa uba matarsa da 'ya'yansa. Ya gagara zama, ya gagara tashi. Manal kuwa kasancewar ba ƙarfi ne a jikinta ba, ta gaji, da ƙyar take tafiya, ina sai da suka kamo ta. Da gashin kanta ya taɓe ta ya fisge ta. Ba su tsaya ko ina ba sai gidan Harɗo. Wanka mata lafiyayyun mariye guda biyu wadda tun da ta zo duniya ba ta taɓa jin irinsu ba, ya bincike ta ya ɗaki da ita. Wayan kebul ya cire ya ta jibganta kamar yana jibgan kayan wanki, sannan ya rufe ƙofa. Abin da ya manta shine bai sa makulli ba kamar yadda ya saba kullum a ƙofar. To don haka duka-duka a nan zan huta cikin littafi na ɗaya, sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na biyu mai taken ƙazamtacciyar so ko kuma ƙazamtacciyar soyayya, duk dai sunan ne dai. Don haka ai haƙuri da uzuri mu je zuwa littafi na biyu wadda tare suke domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin. Sai ku kasance da Ɗan Hamza. Na bar ku lafiya.